Yau zan faɗi sirrika bakwai na gashi mai tsawo. Burina in fahimtar da 'yan uwana mata yadda za mu yi embracing natural hair ɗinmu da kuma yanda za mu kula da shi a sauƙaƙe. Ba tare da ɓata lokaci ba, sirri na farko shine sanin gashinmu. Kafin gashinmu ya yi tsawo, dole ne mu san yaya ne yanayin gashinmu. Shi gashi gaskiya kala-kala ne. To, ya kamata mu san wani hair type muke da shi. Sai kuma hair porosity. Wasu za ka ga idan suka jiƙa kansu yana wahala ya bushe. Wasu kuma za ka ga idan suka jiƙa kansu nan da nan ruwan ya tafi. Gashi ya rabu kala-kala according to porosity kenan. Akwai masu high porosity, akwai kuma masu low porosity, akwai kuma masu medium porosity. Sirri na gaba shine son gashinmu. Wato idan muka so gashinmu, za mu iya kula da shi da kyau. Kyauta ce wanda Allah ya mana, ya kamata a ce mu accepting wannan kyautan. Ba ma embracing gashinmu, muna tunanin cewa shi natural hair yana da tauri, wasu ma har ya kai su su yi relaxing kansu. To, ba mu tashi mun san technique ɗin da za ka yi amfani da shi ka kula da natural hair ɗinka ba ne. Me muke yi ma gashinmu kuma a yaushe muke yi? Za ki tsara ne yanda za ki kula da gashinki. Yaushe za ki wanke kai, yaushe za ki tsefe kai. Akwai su treatments ɗin gashi, to yaushe kike yin wa'innan treatments ɗin? Sati sati kike yi, wata wata kike yi? Duka in an haɗa su, su ne routine. Idan muka jero routine ɗinmu, sannan kuma muka dage a kansu, to insha Allahu shi ma za mu ga canji. Sirri na gaba shine kitso. Kitso yana taimakawa wajen gashi ya ƙara tsayi, amma fa ba kowane kitso ba. Shi kitso yana protecting gashi daga karyewa, yana hana unnecessary manipulation. Mu muke hana gashinmu yin tsayi. Muna yin kitso wanda ya matse kai. Shine za ka ga idan kana tsifa gashi yana fita tun daga roots ɗin kai. Edges ɗin kanka, wato gashin da suke gaban kai, su ma duka suna fita. Yanayin tsifa da yanayin yanda ake mana kitso da yanayin yanda muke taje kai, su ma duka suna contributing wajen karyewan gashinmu. Kun ga idan gashi ya karye, babu batun yin tsayi. Sirri na gaba shine moisturizing kai. Introducing ɗan ruwa haka ma kanka. Ba lallai sai ruwa ba, akwai moisturizing agent. Shi ruwa yana nufin hydration ne. Ka yi hydrating kanka. Kanmu yana buƙatan moisture kamar yadda plant suke buƙatan ruwa. Idan kana so ka yi retaining length ɗinka, to ba a son busasshen gashi. Shi gashi always yana so a riƙa moisturizing ɗinsa. Wajen taje kai shine mostly mistake ɗin da muke making. Rashin sa moisture a kai. Ba fa oiling kai ba. Oil shi yana sealing moisture ne. Idan ka yi introducing moisture a kanka, sai ka yi sealing da oil. Yanayin yanda kanka yake shan ruwa da yanayin yanda ruwan yake escaping a kanka, to shi za ka duba kafin ka sa moisture a kanka. Akwai kala-kala yanda ake yin moisturizing ɗin kai. Akwai LOC da LCO. L yana nufin liquid, anything liquid ko ruwa ko kuma wani abu moisturizing agent ɗinka ko kuma leave-in conditioner. O kuma yana nufin oil. C ɗinmu shine kuma cream ko hair butter ko kuma grease, dukkansu za ka iya amfani da su wajen sealing ɗin kanka. Ki experimenting ki ga wanne method ɗin sa moisture a kai ne ya fi dacewa da ke. Menene gashin ki yake so, sai ki yi amfani da shi. Sirri na gaba shine treatments na gashi. Akwai treatments da yawa wanda za ka yi ma gashinka, shi zai taimaka gashinka yayi tsayi. Na farko shine deep conditioning.
Ka yi introducing deep conditioning a routine ɗinka. Za ka ga gaskiya riƙe moisture ka ya ƙaru idan kana deep conditioning, sannan kuma ya strength ɗin gashinka da kuma dai laushi hakan nan, za ka ji gashinka ya yi taushi sosai idan kana deep conditioning kai. Akwai na kamfani, akwai kuma wanda za ka haɗa DIY deep conditioner, wanda duka za mu gani a wannan channel ɗin. Next treatment kuma akwai protein treatment da egg protein, da kuma akwai rice water, shi ma duka kala-kala ne na protein treatment. Kana introducing strength ne ma gashinka, sai dai ana buƙatan ka yi balancing tsakanin wato moisture ka da kuma protein. Next kuma shine hot oil treatments. Hot oil treatments, wato kaɗan yi warming ɗin oil ɗinka kafin ka yi amfani da shi. Kowane irin natural oil, akwai oils kala-kala, su man zaitun, man habbatus sauda. Sannan shi kuma oil yana da kyau ka riƙa sa a scalp ɗinka, ki yi massaging scalp ɗinki. Sannan abu na gaba shine oil rinses. Oil ɗinka za ka sa da yawa a kanka, za ka iya amfani da hot oil ka yi oil rinse. Na gaba shine pre-shampoo treatment. Any of the above treatments za ka iya amfani da shi as pre-shampoo treatment. Sai hair tea rinses. Za ki iya amfani da kowane irin herb wajen rinsing kanki, wato wajen ɗauraye kanki. Irin su bay leaf, a'a, green tea, kanamfari, akwai herbs kala-kala wanda duk za ka iya amfani da su ka riƙa ɗauraye kanka. Next kuma leave in spray. Za ki iya amfani da kai wannan ƙudan. Idan kin zo moisturizing kanki, wato ki bar shi, ba sai kin ɗauraye ba. Bayan kin gama yi ma gashin ki what is necessary, duk abubuwan da ya kamata ki kin yi ma gashin ki, sai ki bar shi. Mu daina yawan taɓa gashin mu. Manipulation yana sa breakage, to kuma ba abin da muke so ba kenan, muna so muyi retaining length ɗinmu ne.